In ka duba yanzu, daga cikin abin da ake cewa shi kuma ya fi ƙarfin, aka ce bacci, to shine shugaba kenan wanda ya fi ƙarfin kuma aka ce ina akwai tunani, damuwa.
Eh, na'am.
Eh, damuwa, baƙin ciki.
Mutum ya ta tunanin abin da ke damun shi ya tashi.
Eh, baƙin ciki. Sai aka ce yanzu shi baƙin ciki ya fi komai kenan.
Mm.
Sai aka ce ina waye tunani, akwai abin da ya fi ƙarfin tunani. Wannan abin da ya fi ƙarfin tunani, to a nan ita ce sadaka, baƙin ciki da damuwa.
Da damuwa, eh.
Eh, baƙin ciki da damuwa. Za ka tarar da yau idan baƙin ciki ya kai ya kawo, idan dare ya yi, baccin da ya fi ƙarfin ka ma ba zai yi ba.
Mm. Ba zai yi ba. Gaskiya ne.
Baccin ma ba za ka iya yi ba.
Baccin ma ba zai sai ya hana ka bacci.
Ba ka gani ai shi sa annabi ya ce ka shaidin ku da bashi.
Haka ne.
Domin shi zai hana maka yanci a lokacin yininka.
Haka ne.
Kana jin tsoro kaka haɗu da wanda ke bin ka bashi.
Mm. Haka ne.
Idan kuma dare yayi, ka kwana da zulumi.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Mm.
To wannan shi kuma damuwan da bakin ciki ɗin nan da tunani ɗin nan, me to shi kuma ya fi ƙarfin bacci, saboda baccin ba zai yiwu ba.
Duk ƙarfin bacci. Bacci, eh. Ba zai yi ba, eh.
To menene maganin wannan? Menene kenan abin da ya fi ƙarfin komai? Shine aka ce sadaka ita take maganin kowane abu.
Naka gaskiya. Na'am, alhamdulillah.
Sadaka ita take maganin kowane abu.
Na'am, mm.
To shi yasa zaka tarar da yana daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sahabin Annabi ɗin da Ubayy bin Ka'ab, da ya zo yake cewa ya Rasulullahi, da yake manzon Allah ya yi bayani akan darajojin salati gare shi, daga cikin nau'i na ambato akwai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da ba shi da ne nufin in ka a farko ba, amma tunda shi ya zo a wannan gaba ɗin nan, muna so mu ga yaya shi salati ga Annabi zai zamanto magani na biyu bayan sadaka ga damuwa.
Mm. Ka'ab, mm. Mm. Gare shi. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Ko ba, eh. A wannan gaba, eh, sai mu ga damuwa, sadaka da damuwa, mm. Haka ne, to sai mu shiga.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake bayani haka, yake cewa duk wanda ya salati, man salla alayya salatan, duk wanda ya salati guda ɗaya gare ni, sallallahu biha ashara, sai Allah ya maka salati 10.
La alayhi salatan. Mm. Gare ashara. Na'am.
Wa maha anhu ashara sayyi'at, sai akan kare maka kurakuranka guda 10.
Mm.
Wa rafa'a lahu ashara darajat, kuma sai a daga darajar kaso 10.
Haka ne. Mm.
An zo ga wurare daban-daban, man usrat alaihi hajatuhu falyaksur min as-salati alayya, duk wanda biyan bukatocin su suka yi wahala gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yawaita salati gare ni, domin fa innaha takshiful humuma wal kuruba wa taqdil hawaija.
Wahala. Mm. Salati ga Allah. Eh. Na'am.
Domin shi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yayi wa damuwa da bakin ciki, kuma yana zama dalilin biyan kowace buƙata.
Ciki. Biyan buƙatu. Mm.
So duk tsanani inda ya kai, in ka ɗauki salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗora a wurin, sai ya wargaje abin, sai ya biya.
Kana ta yi sai wargaje.
To shi yasa in ka duba mutane masana bisa nazari, malamai suke cewa kusan ɗan adam baya da damuwa sama da guda biyu.
Babban damuwarsa.
Eh, mai damuwoyin su guda biyu ne.
Na'am, da wanne da wanne?
Abu na farko shine bakin ciki, tunani ɗin nan da muke magana ɗin nan, bakin ciki, bakin ciki.
Mm. Da aka yi. Haka. Mm.
Sai kuma menene tunaninsa? In ya mutu ina zai ji?
Ina za shi? Shi ne manyan damuwarsa.
Su ne manyan damuwarsa duniya da lahira, bakin ciki.
Mm.
In ka duba Annabi da yake cewa iksuru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, sai ce fa inna tadfa'u an qa'ilaha tis'atan wa tis'ina baban min ad-durri adnaha alham.
Mm. Mm.
Ku yawaita faɗan la haula wala quwwata illa billah, domin tana tunkuɗewa ma'abucin faɗat nau'uka na cutuka da bala'i da musiba da menene da menene 99.
Mm. Mm. Tara.
Ƙaramin bala'in da la haula take tunkuɗe ma'abucin faɗatta shine bakin ciki.
Gaskiya.
Shine the smallest whereby is the biggest.
Mm. Akwai da biggest. Gaskiya ne, gaskiya.
Shine kaga a cikin tsarin hadisin nan sai ya ce damuwa ita ce ƙaramin abin da lahaula take tunkuɗewa ba. A tsarin hadisi ya ce mata ƙarama, amma in ka je ka samu ɗan adam sai ka ga cewa damuwa ita ce mafi girman bala'i shi a wurinsa.
Damu. Ƙarama. Ai damuwa ita ce babba a wurin.
To akwai abubuwa manya-manya wanda baka san da su ba, wanda la haula wala quwwata illa billahi take shiga ta magance maka.
Akwai abubuwan da bai sani ba. Sani ba ba. Magance shi.
Wani hadisi kuma ya zo akan la ilaha illallah a haka yake cewa iksuru min qawli la ilaha illallah fa innaha tadfa'u an qailaha tis'atan wa tis'ina baban min ad-durri.
Mm, mm.
Nan ma sai zo da adana halhamu, ku yawaita faɗan la ilaha illallah, domin abucin faɗan la ilaha illallah tana tunkuɗe masa nau'uka na bala'uka, cututtuka, musibobi har 99.
Mm. Allahu akbar.
Ƙaramin abin da faɗan la ilaha illallah yake tunkuɗe wa bawa shine damuwa.
Wai al'umma ko sun san wa'innan falalolin aka faɗa.
To ina ganin akwai dai mantuwa, ba mamaki a wannan shiri mai albarka za a ankarar da mutane su ƙara tuna cewa lalle akwai wasu abubuwa wanda aikata su da faɗar su yana tunkuɗe nau'uka na musiba.
Da mutane su da mutane da
Ita wannan damuwa ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Ubay ibn Ka'ab din yake cewa ya Rasulullahi, to la'akari da bayanan da ka zo da su akan darajoji da falaloli na salati gare ka, yanzu idan zan iya mai da addu'a ta, idan na tashi zan yi ma addu'a yanzu, kaman adadi nawa ya kamata in sanya na salati gare ka?
mm. Eh. Ya kuma salati. Mm.
Annabi ya ce yanda ka ga dama.
Ni ma tambayar da so in yi.
Eh, sai Annabi ya ce mai mashi ita yanda ka ga dama.
Na'am.
Kai ta yi kawai.
Eh, sai annabi ya ce to in to sai yake shi Ubay yake cewa ya Rasulullah, to idan na raba addu'a na gida huɗu, sai in yi salati kashi ɗaya, in ta roƙon Allah kashi uku.
Eh.
Annabi ya ce ka yi ƙoƙari, amma ma shi ta yanda ka ga dama, da ka ƙara da yafi. Sai to ya Rasulullah, idan na mai da salati gare ka kashi biyu, sai in ta roƙo da ba ni kaza, yi mun kaza ya Allah, kashi biyu.
Shi biyu. Kashi biyu, eh.
Annabi ce ma shi ita yanda ka ga dama, in ma da ka ƙara fa da yafi.
Ya fi.
Sai to idan na mai da addu'a ta salati gare ka kashi uku, kashi ɗayan kawai dan ce Allah ba ni gida, mota, amarya, waye waye, mulki ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Ba ni kaza. A kuɗi.
Sai annabi ce in kai haka ka yawaita ƙwarai da gaske, amma da ka ƙara da yafi.
Gaske. Kuma
Sai yake cewa ta ya Rasulullah, idan na mai da addu'a ta koma salati gare ka fa.
gaba ɗaya.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ubay ibn Ka'ab, sai ke cewa shi izan yakfika, wannan salati da za ka mai da addu'a ka zuwa gare shi, ka mai da rayuwarka ta koma salati gare ni, ya isan maka ga duk abin da ke damunka.
Na'am. Eh. Ta zo salati. Allahu Akbar.
Wa yukfaru zambak, kuma ya zama dalilin da Allah zai gafarta maka zunubanka.
Na'am. Banka. Na'am.
To kaga kenan a taƙaice babban abin duba a nan shine duk wannan abin da muka kawo kenan, salati ga annabi ya isar wa mutum ga duk abin da ke damunsa.
Take damunsa, gaskiya ne.
Sannan kuma zai zama dalilin zai samu damuwarka mafi girma ta biyu, in ka mutu ina za a saka, aljanna ko wuta? In ka riƙe salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama dalilin da Allah zai gafarta maka duk zunubanka ya saka aljanna.
Gaskiya ne. To aka kalla wannan gaba na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Na san akwai wasu zikirorin da za mu zo mu shigo mu magana akan shi, sai dai kuma lokacin namu ba zai isa ba. Da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. Amma jama'a na san za su kasance tare da mu a shirinmu na gaba domin su ji abubuwan da malam zai karo mana nau'in falaloli na zikiri da kuma abin da ya shafi addu'o'i.
Na gaba, na'am.
Muna godiya ƙwarai da gaske ga Sheikh Abdullahi Abubakar Abdullahi Goron na Maye da aka shigo akan wani wannan karatu. Insha Allah malam, muna fata malam zai koma gida lafiya.
Alhamdulillah.
To jama'a, za mu ja labulan shirin kamar da muka ambata a cikin shi, amma ba shi kenan ba. Insha Allah shiri na gaba za ku ji malam zai mana ƙarin bayani da kuma wasu falaloli na zikiri da zai ambata mana a shirinmu na gaba. Da haka a kasance da mu cikin shirin Mimbarin Ramadana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo muku cikin nasara, muna godiya ga baki ɗaya da mahukunta tashar 'yanci na Liberty TV da rediyo kenan ga baki ɗaya. Sunana Adam Idris Kwari nake cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.